Assalamu alaikum masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu King Jaja TV. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kodayaushe. Kada a manta muna cikin littafin nan mai suna ‘Yantaccen Bawa, wanda Zulfa'u Aliyu ta rubuta, ni kuma Musa Idris Abdullahi nake karanto muku. Kada a manta a baya mun tsaya a inda Farida ta wayi gari a gidan su Yusuf, a inda suka zo yin breakfast, inda momin Yusuf take wa Bahijja da Ahmad faɗa akan yawan wasan doke-doke da suke yi, wanda shi kuma Yusuf already ya faɗa kogin tunani da bai ma san wainar da suke toyawa a gurin ba. A nan muka dakata a wancan karan, a yanzu kuma za mu ci gaba. Kawu ta daki kushin ɗin da ke zaune a gaba, ta ɗan daki kushin ɗin da yake zaune a kanta. Firgigit ya dawo hayyacinsa. Miƙa wa kowa nasa. To, ya ce, ya miƙa musu, ya ja nasa gabansa, ya zuba masa idanu yana tunanin baƙuwarsa da yadda zai kai mata ba tare da tankiyar Momi ba. Ya cire kai ya dubi Momi, suka yi karab da idanu, ya sunkuyi da kai karo na biyu. Da suka kuma ta ce, ya dai Momi baƙuwarmu? Wace baƙuwa? Ta yi kamar ta manta. Wacce muka zo jiya, Farida. Gaba ɗaya mazauna cikin falon suka kalle shi, jin ya ambaci sunan da ya kasa gogewa cikin ransa. To me za mu yi mata yanzu muna tsaka da karya kumallo? Wai ko na kira ta ita ma ta zo a san mata? Ban aike ka ba har sai mun gama. Momi, wace Farida kuma? Ba a sa da ku ba. Ta gaya wa Bahijja da ambaton sunan ya tsargawa. Bai kuma tankawa ba, ya ɗan kurɓi tea, ya koma saman kushin. Su ma ba wanda ya nemi ƙarin bayani. Su ma ba wanda ya nemi ƙarin bayani jin sunan da ya duro musu. Suka ci suka sha, Mimi ta tattara komai ta kai kicin. Sannan suka dawo suka yi jigum. Walwalarsu kuma ta so kauwa daga fuskokinsu. Mimi, miƙo min jaridar can. Ta miƙe tsam ta ɗauko mata, ta amsa ta zura gilashinta na ƙara gani, ta hau dubawa. Mamaki ko ya kama shi har ya kasa ɓoye shi, ya saito shi kan wacce ta haifar masa. Mai rai kamar mutum, ka ci ka sha kai a kan kanka, amma ka san da shi ka kasa san masa. Ba zai iya ba, don in har ya bar ta da yunwa, to taimakonsa da ita bai yi wa wani amfani ba. Ya miƙe ya nufi kicin ya ɗauko komai ya kuma fito zai je ya kai mata. Sai dai yana nufar ƙofar fita ya ji ta gam a rufe. Ya dawo da baya ya nufi ma'ajiyar key ɗin wannan. Ya dawo da baya ya nufi ma'ajiyar key ya ji wayan. Bahijja, ina key ɗin ƙofar nan ta falo? Ban ɗauka ba. A ina aka ajiye shi? Na duba ban gan shi ba. To ko Momi ta canja masa guri? Momi, ina key za a buɗe ƙofa? Ban gan shi ba ni ma. Ta ce ta ci gaba da karatunta. Ya dire kayan hannunsa ya nufi duddubawa. Ya kuma taki sa'ar ganinsa inda ta cilla shi ƙarƙashin kujera. Ya koma ya buɗe, ya ɗauki kayan zai fito. Ta bi shi da kallo kamar ta bar shi, sai dai an sha ta ta warke. Ba za ta sake kasadar barin yarin ya.
Sai dai ba za ta sake barin 'ya'yanta da fuskar da bata aminta ba. Ta ce, "Kawu, idan ka miƙa mata ka dawo, sai ka ce in ta kammala ta shigo za mu gana." Ya ji wani sanyi a ransa, ko ke fa Momi? Amma ka ajiye mutum kai shagulatin ɓangaro da shi, ai ba zai ji daɗi ba. Ya faɗa a ransa sannan ya ce to. Tana zaune ta haɗa kanta da gwiwa, ba ta tunanin komai, ba tunanin komai take ba sai na mahaifinta. Babu kuma abin da take so take ƙaunar gani a wayewar garin nan face shi ɗin. Ba don kada wanda suka taimake ta su zargi wani abu ba, da kan su zo inda take za ta yi kurciya ta arce. Sai dai kuma ba ta fatan alkhairi ya haifi sharri. Za ta jiraye su daga nan har zuwa sanda za su neme ta. Tana cikin wannan hali ya shigo da sallama, ya dire mata kalace ya ce, "Da fatan kin tashi lafiya. Ki ci wannan, zan dawo jimawa na kai ki wajen momina." Yana gama gaya mata ya fice. Ta kalli kayan ta cire kai ta bi shi da kallo. Wannan ba su ne a gabanta ba. Mahaifinta shi kawai take muradin gani. Ta miƙe ta bi shi da sauri, amma ko inuwarsa babu har ya nufi inda ya fito. Ta koma ta zauna ta ci gaba da jiransa. Mintuna masu yawan gaske suka shuɗe, amma shiru. Ta sake miƙewa kenan sai kuma gashi ya ce, "Yauwa, fatan kin gama." Ya kai dubansa kan kayan, komai gashi nan ba a ci ba. Ya haka? Ko abincin namu bai miki ba? A sake miki wani. Ya ce da ita, "Na gode, ba na jin yunwa, ka kai ni kawai wajen mahaifiyarka na mata godiya na wuce." Ba zai yiwu ba, ki koma ki ci in dai ba yi miki ne bai yi ba. Wallahi bawan Allah ba zan ci ba, kada ma ka ɓata bakinka. Rantsuwa fa kika yi, haka abin yake. Shi kenan, na fita haƙƙinki, ba kuma zan takura miki ba, ɗauko kayan mu je. Ta kinkimo tiran ya wuce gaba tana bin sa. A falon ta zube a gaban Momin, ta miƙa mata gaisuwa, ita kuma ta amsa tana mai kallon ta ba yabo ba fallasa. Me yasa baki ci abin da aka kawo miki ba? Ko bai miki ba ne? Na gode Hajiya, ba yi min ne bai yi ba. Abin da yake gabana ya fi yunwar da ke jikina addabata. Ki daure Farida ko ruwan ti ɗin ki ɗan sha. Ambaton sunan ya sake ɗaukar hankalin mazauna cikin falon. Suka sake zuba mata na mujiya. Farida ‘yar uwarsu wacce sama ko ƙasa a rasa ganinta. Abin da ya kasa rabuwa da tunaninsu. Ba zan sha ba Hajiya, na gode. Ta faɗa tana mai raunata muryarta da tunawa da rayuwarta. Can kuma sai ƙwalla ta shiga sharewa. Ta ga rayuwa ita dai, ba ta ga kuma sanda za ta ga daidaiton al'amura ba. Ba ta da uwa, uba, ba ta da uwa, uba kuma ya rasa tunaninsa. Ba wa gare ta ba bare ƙani. Dangi kowa ya gaza kai musu ɗauki saboda tsira da rayuwarsa. Wannan wace masifa ce? Kowa ta raɓa sai ta ga yana ƙin yarda da ita. Me kuma abin kukan ‘yata? Kalmar da ta suɓuta ta fito daga bakin Momi kenan. Ki daina, idan ba za ki damu ba, ina son jin labarinki. Hajiya, labari na da tsayi kuma sirrina ne. Bai kamata na bayyana shi ga waɗanda suke shakku a kaina ba. Wannan ba hujja ba ce. Duk inda kika je dai hakan ce za ta kasancewa da ke. Bayyana mana ainihinki. Shi zai sa mu taimaki rayuwarki da ma ta waɗansunki. Kin ga waɗannan yaran?
Ganinki da ambaton sunanki duk sun firgita su saboda tunawa da makamanciyarki. Yusuf kuwa ɗana, shekarun baya da suka wuce ya fi kowa girgiza cikin tarin 'yan uwansa a sakamakon rashin makamanciyarki, wanda a jiya yake miki kallo da ke ce Farida ƙanwarsa, wacce tuni muka yi uku muka yi bakwai da 40 har ma da shekara akan haƙurin rashinta. Amma ga shi mun sake waye gari da komawa ruwa tsundum. Don Allah ke wace ce? Me kuma ya fito da ke da tsakar dare kina matsayin budurwa mai tattalin kanta? Hawaye ya sake zubo mata, ta sa gefen zaninta ta share, ta ce, Hajiya, yadda kuke jin zafi a ranku, haka ni ma nake jin zafi a raina da ya fi naku ƙuna. Domin ni ruwan dalma nake ji yana sauka a ƙirjina. Ku bar ni na je na ga wani hali mahaifina yake ciki. Me ya same shi? A ina kuma yake? Ba za ki samu wannan amsoshin ba har sai nutsuwa ta zo min. Ta miƙe ta ce, na bar ku lafiya. Ta nufi hanyar fita. Farida, kada ki fita, domin har yanzu kina cikin haɗari. Ko kin manta azzalumin da ya kawo miki farmaki a jiya? Shin ba kya tunanin yana raɓe yana jiran ƙara ganinki? Gabanta ya faɗi, tsoro ya dirar mata, ta yi cik, ta tsaya tana tunanin mafita. Tafiya cikin neman tsarin Allah da kariya su ne abin yi. Domin kuwa ko ta zauna da su, ba ta da tabbacin warwarewar matsalarta. Ta je ga mahaifinta shine kawai sauƙi a gare ta. Ba ta waigo ba ta ce, na dogara ga Allah. Yadda ya kawo min ɗauki a hanyarka, na san gaba ma zai kawo min jarumin da ya fi ka. Ta fice tana mai ƙara sharar ƙwalla. Ta san Yusuf ya taimake ta, amma a gaba ba ta sa rai zai ƙara samun taimakonsa, za ta ƙara samun taimakonsa yadda ta ga hakan a cikin ƙwayar idanun mahaifiyarsa. Ta miƙe hanya bayan ta fice daga gate, sai da ta yi tafiya mai nisa sannan ta ji hon. Ta kauce a zatonta hanya suke nema, sai kawai ta ji an ce, Farida, shigo nan mu kai ki. Ta waiga, Momi ce da ɗanta Yusuf. Anya ko za ta karɓi taimakon su? Gara dai ta je abinta. Ki shigo mana kin tsaya. Ta girgiza kai. Na gode, zan tafi da ƙafata. Ba ma buƙatar jan magana. Ki shigo kawai. Ki shigo kawai na ce da ke. Ta sake yin tsayi da rai. Ba ta da wani zaɓi face ta amince musu ko don isa inda take so, ko don isa inda take so da wuri. Na gode, ta ce, sannan ta shiga baya ta zauna. Sai ki sa mu a hanya. Ba zan iya ba, amma zan gwada ko zan gane. Masu sauraro, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba a inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen littafi. A yi saurare lafiya.